A ranar 5 ga watan 12 na 2025, an buɗe katafaren masallacin Juma'a a garin Gumel, inda kuma aka yi cikar shekara 45 na Sarkin Gumel Ahmad Muhammad Sani a kan karagar mulki. Taron ya samu halartar manya-manyan baƙi, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya halarci wannan taro. Alhaji Mai Mustapha, mai martaba Sarkin Nguru, ya bayyana wa 'yan jarida dangane da irin farin cikin da yake yi da zuwan wannan rana ta cika shekara 45 na Sarkin Gumel.
Masu kallo za su zo su ji wannan rana mai albarka da ka ziyarci wannan buɗe katafaren babban masallacin Juma'a da kuma ainihin taya babban ainihin sarkin Gumel murnar cika shekara 45, dangane da su ji irin murnar da kake na wannan rana.
Alhamdulillah, muna gode Allah mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana da Allah ya nuna mana babban babanmu, wanmu, dan wanmu, mai martaba Sarkin Gumel da ya kai karaga na shekara 45 akan mulki. To sai mu gode Allah ya nuna mana wannan rana. Kuma Allah da ya ba shi tsawon rai da lafiya, haka kuma Allah ya ba zuriyansa, Allah ya albarkaci zuriyansa, Allah ya sa kuma ya tayin zama haka da mu har ya kawo lokacin da Allah zai kawo ƙarshen mu dukanmu.
Yanayi na sarautar gargajiya ita ce sarauta ingantacciya. Wani jan hankali za a yi ga ainihin matasa dangane su koma ainihin a girmama ainihin sarautar gargajiya da kuma ainihin ɗabbaka al'adu?
To alhamdulillah, shi sarauta fanni ne, akwai wanda suka gada kaka da iyaye, kamar da zan ba da ɗan tarihi a taƙaice akan ɗan ƙasar Gumel da ta Nguru, wanda ya zo da kakanni da iyaye, kuma tun daga birni Gazargamu. Amma Allah ya kawo wani zamani ne aka rarraba, mun muka tsaya daular Borno, su kuma Allah ya kawo su daular Usmaniya. Shine rabuwa mu din. Amma duka kakanni da kakanninmu duka suna zuriya guda, suna daula guda a ƙarƙashin birni Gazargamu. Shi ya sa misali zan bayar akan a barbarce an ce Birniwa, Kanuri ana cewa birni ne, shine Birniwa, kamar Malam Madu, garin Malam Madu. Shi Gumel za a kira shi akan da su Hadejia duka ne da Kiri Kasamma. A barbarce Kiri Kasamma gari ne wanda yake da iska. Da sau haka ne abin suka kira na da kenan. To shi ne salsalar da muka bi, ba mu yanke ba har aka zo har yanzu ana cikin zumunci din. Saboda abin da iyayenmu, kakanninmu suka yi, aka bar iyaye, iyaye suka bar mana. Shine koyaushe duk abin da yake faruwa a nan ƙasan masarautar Gumel, Hadejia, muna tare da su. Su kuma haka muke, ana tare da mu. Abin da zan jawo hankalin matasa na yanzu, yawanci ba sa son al'adunmu na iyaye da kakanni. Al'ada kuma da iyaye da kakanni shine albarka din. Akwai wani abu ya bani mamaki lokacin da muka je karagan shekara 20 na mai martaba Sarkin Dutse mai rasuwa. Ina ga wasu 'yan mata kankana suna hura algaita. Mun yi ta abun sha'awa a wurinmu, saboda ba su bar iya abun iyayensu ba. Ga su su mata ne, 'yan mata ne kankana, amma ga abin da ba su bar al'adan ba. To abun da sha'awa ne wannan abu. To abin da su Turawa suka fi mu, su koya suke ba za su bar al'adarsu ba har su bi, sa su bi zuriya. To mu wannan abin da yake damun mu, abin da yake rashin ji na yaran zamani, ba sa son al'adunmu din. To muddin an je an yi karatun boko nan sai su raina iyaye, su raina al'adu. To shine abin da yake damun mu. Amma kullum ana kan nasiha, da kuma addu'a, saboda su fahimci ba abin da ya kai al'ada, ba abin da ya kai kamar zuriya, ba abin da ya kai kamar dangi. Ka san danginka, ka san inda kake, ka san inda ka fito, to shine rayuwan.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe, a wani irin saƙo za ka ba wa 'yan Najeriya gaba ɗayan mu, mazanmu da matanmu?
To alhamdulillah, Allah ya kawo wani zamani muna cikin mulkin siyasa, gwamnati, abubuwa da yana canji, ana samun ta canji iri-iri. Za ka ji yawa, za ka ji a radiyo, za ka gani a talabijin, za ka karanta a jarida. To abin da fatan da kawai sai dai addu'a. Allah ya kawo daidaita, kuma Allah ya sa fahimta da kuma gwamnati a goyi bayansa a samu ci gaba na jihohi da kasan duka. Abin da ke damun mu na yau, rashin zaman lafiya. Abin da ke faruwa da nesa amma ya zo kusa. Da abin da muke ji a kudu, abin da ke faruwa labari ne, amma yau ya zo har arewa, har ya zo gari. To haka abin da ya damu mu kenan yau. Muke ta roƙon gwamnatocinmu su goya mana baya, a samu sarakuna kowane gunduma, kowane masarautu, ko ina a samu haɗin kai da kuma roƙi Allah ya kawo mana kowane irin sauƙin masifun nan. Shine abin da muke ciki.
Muna godiya.
To madalla.
Abubakar Aramma, ƙaramar hukumar Gumel daga jihar Jigawa.